Ma ba zai koma ba, to ai ya riga ya karya alaka tsakaninsu da Kwankwasiya, kuma ya riga ya zo da abin da su Kwankwasawa zai wahala su yarda da shi a zaɓe na gaba, kuma zai wahala su yarda a bashi tikiti, kuma ya shirya wannan. To ba abin da ya rage masa illa kawai ya tafi APC nan, ko da daɗi ko ba daɗi ya tafi, kada ya wasa da shi. Kuma ina da mukami shine zai ɗauki kashi 45% ko 50% ko kuma ya ɗau ma 60% ko 55%, in ya so ragowar kuma a ba wasu mutane. Na farko, kayan mu maganganun ba sa cin karo da juna, domin muna yin su ne akan abin da yake kan lokaci. A halin yanzu, tun da shi gwamna Abba Kabir Excellency ya riga ya gamsu zai koma APC, kuma har zancen nan ya riga ya fito karara. To in ya ce ma ba zai koma ba, to ai ya riga ya karya alaka tsakaninsu da Kwankwasiya, kuma ya riga ya zo da abin da su Kwankwasawa zai wahala su yarda da shi a zaɓe na gaba, kuma zai wahala su yarda a bashi tikiti akan maimaitawa. To kaga da haka, tun da ya riga ya furta wannan kuma ya shirya wannan, to ba abin da ya rage masa illa kawai ya tafi APC nan, ko da daɗi ko ba daɗi ya tafi. Sai dai mu mun san akwai alheri mai yawa ga Kano da Arewa da Najeriya, kuma zai taimaka wa dimokuraɗiyya da siyasa, kuma zai taimaka wa shi kansa Kwankwaso, zai kuma ƙara masa girma da ƙarfi da ɗaukaka ne ta kanta Kwankwasiya. Shi kamar yadda na faɗa, shi gwamna shawarar da na bashi, kuma na faɗe ta a program da na yi a Rahama Radio, shine na farko lalle ya jajirce ya karɓi matsayinsa na haƙƙinsa na a tsarin APC gwamna shine jagora na jam'iyya. Da haka yana da kashi 45%, ko dai 45% ko 50%, ko ma ya zama da cewa 55, duk mukaminsa ne. Da haka lalle ne ya tsaya, kada ya sakaci haƙƙinsa na shugabanci da jagoranci na APC, kada ya wasa da shi. Kuma ina da mukami shine zai ɗauki kashi 45% ko 50% ko kuma ya ɗau ma 60% ko 55%, shine zai ɗauki mafi yawan kaso, in ya so ragowar kuma a ba wasu mutane. Kada ya wasa da wannan tukunna. Na biyu shine cewa wannan hali da ya riga ya ɗauko, to ya sani dole sai ya jajirce ya yi jan ido, ba haka ba kuwa zai zama da cewa ya yi hasara biyu.
Amma akai makalla, wani alfanu kake gani a ita wannan APC ne da gwamna yake son koma?
Alfanun yana da yawa da zai samu a ciki da ya koma. Sai dai ba lokacin bayanin su ba ne. Sai dai abu na farko dai, babban abin da zai sa shi ya koma shine wannan rashin tabbas da kuma rashin aminci da rashin gamsuwa da mafi yawan gwamnoni da suke da hawa ɗaya suna shirin su maimaita, su suka fi yawa wajen komawa APC. Kuma shi a matsayinsa, tun da ya riga ya fito da wasu halayya da Kwankwasiya ta zama tana shakkarsa, to ba shi da makoma da ta wuce ya koma APC ɗin nan don ya samu tikiti, don kuma ya samu maimaita, don ya samu kariya, inda mutane ba su da tabbas tsakaninsu da al'umma, kuma ba su da tabbas tsakaninsu da gwamnati mai ci, kamar yadda PDP ta haka, kamar yadda NPN ta yi, kamar yadda NPC ta yi. Wannan hali ne na 'yan siyasa, ba wani abu ne sabo ba.
Wasu na ganin cewa shi Abban nan fa ba ma shi Kanawa suka zaɓa ba, albarkaci ne ya ci na mai gidansa shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya kake ganin tafiyarsa shi kaɗai ba tare da Kwankwason ba?
Ai magana Kwankwaso aka zaɓa, ai wannan babu jiya, Kwankwaso aka zaɓa mun. Amma yanzu kuma ai ka san mafi yawan mutane da suka zama gwamnoni ai suna da mabiya, suna da kuɗi a hannu, suna da mulki a hannu da shauransu. Da haka wannan matsayin da suka samu da gwamnati suka samu da ikon suke da shi, ai zai ba su wani ƙarfi wanda yake musamman yanzu ya koma APC, ga gwamnatin tarayya tana tare da shi, sannan kuma ga shi yana da mulki a hannu, yana da kuɗi a hannu, kuma makwaɗaita da masu neman kuɗi a gindin masu mulki da za su bi shi, saboda daman abin da mafi yawan mutane suke wa kenan kuɗi, mukami. To ga haka wannan zai samu wata jama'a da zai iya abin da yanzu ba ga Ganduje ya rabu da Kwankwaso ba, kuma ya tafi a lokacin ya zo kuma ya yi inconclusive kuma ya ci.
Wasu na bayyana hakan kamar a matsayin gwamnan ya butulcewa shi Madugu.
A'a, Ai ba za a faɗi wannan magana ba yanzu, wannan magana tun da su 'yan siyasa magana mutum cewa ko kaza ko kaza, ai ba na son yin amfani da miyagun kalmomi akan shugabanni saboda shugaba yana da daraja. Amma dai mu abin da muke so mu faɗa shine akwai alheri mai yawa ga Kano da Arewa da siyasa idan Abba ya tafi, kamar yadda akwai alheri mai yawa da girma da kwaka da Kwankwaso zai samu da kuma Kwankwasiya. Isa mana ce su 'yan Kwankwasiya su riƙe shugabansu hannu biyu biyu, sannan kuma su girmama ragowar shugabanni da suke cikin jam'iyya kamar wannan madifici gwamna da zai biyo Kwankwaso, to lalle su girmama duk wani mai girma a cikin Kwankwasiya, kada su zama ba sa ganin girman kowa. Ki Kwankwaso shine jagora, kuma shine jagora, shine shugaba, wannan gaskiya ne, kuma shine liman. Amma ragowar waɗanda suke cikin Kwankwasiya kamar shi deputy gwamna da ragowar manyan da ke ciki, to su zama suna samun mutuntawa da girmamawa.
To haka makallahu, shi jagoran Kwankwasiyar ya bayyana cewa nan da ƙarshen wata za a ji matsayarsa. Shin kuna maraba da shi a jam'iyyar ku ta ADC?
Ha? Ita jam'iyya wanda ba a son ya shigo, ai jam'iyya ta kowa ce, duk wanda ke son shigo jam'iyya za a yi maraba da shi, bare kuma shigo Kwankwaso ai dole kai maraba da shi ai. Tunda yanzu misali ga manyan 'yan siyasa sun shigo, ga mataimakin shugaban kasa Atiku, ga gwamna Obi, ga Amaechi ya shigo, ga Rufa'i ya shigo, mutane da yawa manya sun shigo, a ci gaba ne. Kuma ya shigo cikin ADC a yi maraba da shi, dole ne ma a yi maraba da shi, wajibi ne a yi maraba da shi.
Akwai 'yan garin muna fata da suke cewa wai shin a shirye kake idan shi Madugun ya shigo ADC ku haɗu ku kada ita gwamnatin Kano?
Yo, wannan ko ba sai ka bari ya shigo ba tukunna, sannan kuma ka ga me ya auku. Fatan alheri har abada, ai mu akan fatan alheri muke tafiya. Ko da aka yi zaɓe na 2023, ai mu mun yi nasara. Waɗannan sun ci zaɓe, mu ko mun yi nasara. Haka muka faɗa. Amma ka sani ita jam'iyya ba ta kin kowa, ba ta kyamatar kowa, domin kowa nata ne. Kuma wanda duk zai shigo ko ƙuri'ar mutum da ya ce yana da buƙatar ta, baka da labarin wata ran da aka yi zaɓe a wata ƙasa, wani manomi ya taho da fatanyarsa shi kaɗai ne yana jefa ƙuri'a, wannan ƙuri'a ta sa ƙwaya ɗaya ita ta sa aka ci zaɓe. To bare kuma mutum irin Kwankwaso, shi na gaya maka ga manya na irinsa, ga Atiku nan, ga Rufa'i nan, ga Peter Obi, ga Amaechi nan da ragowarsu. Wayansu ma ba su fito ba, an gansu suna nan a ƙarƙashin ƙasa, amma a cikin jam'iyyar suke. A ci gaban abin da kuma wannan ai zai ƙara taimaka wa siyasa ta ƙara amo, ta ƙara ƙarfi. Ai wannan duk ci gaba ne ai. Kuma akalla kaga an samu opposition mai ƙarfi, domin yanzu kaga jam'iyyar ADC ta tashi daga kuskuren da kuke cewa ƙaramar jam'iyya, yanzu Allah ya mai da ita babbar jam'iyya. Ita ce yanzu jam'iyya mai ƙarfi ta hamayya. Dama kuma abin da ake buƙata kenan, kuskure ne a ce ana gwamnati ba hamayya, bari kuma ga waɗannan jarumai da suka shigo cikinta.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.